Mafarkin jimina yakan ɗauke da bayanai muhimmai ga guda 10 daga ciki na tanadar mana cikin wannan mafarki, bayanin fassarar mafarki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita jimina a cikin bacci takan yi nuni a bisa kyakkyawar mace. Ma'ana mu'amala zata haɗa ka da kyakkyawan mace. In ba mai aure ba ne kai, yana nuna kamar ana maka bushara, musamman kana addu'a, to kamar zaka auri kyakkyawan mace. Sannan kuma samun ta yakan yi nuni, ita jimina kaga ka same ta, yakan yi nuni a bisa samun ni'ima, zaka shiga cikin wata ni'ima. Duk da ita tana yin nuni a bisa wato iktirari bil mazhar. Idan kai mutum ne wanda kake mai kwalliya, mai gayu da shauransu, to in kai mafarki to da ita, to ana maka gargaɗi. Wato kamar ka cika ruɗuwa da kanka haka, kana ganin kai wani ne, kai na daban ne, anai maka gargaɗi. Musamman kana kwalliya, kana yin abubuwa na kece raini, kace zaka shiga cikin mutane ka nuna kai wani ne da waye. To in kai kana haka a wannan ɗabi'ar, sai kai mafarki da jimina, to ana maka gargaɗi ne. Sannan takan yi magana a bisa samun dukiya daga mutanen ƙauye. Samun dukiya daga wasu mutane wanda suke mazauna karkara, zaka samu alkhairi da su, ta yiwu zaku ƙulla wata mu'amala ka samu alkhairi. Kaga ta kawo maka farmaki, ta biyo ka, ta kawo ma hari, to wannan yana nuni abokin hamayya ne da kai wanda yake mai taurin kai. Mai taurin kai kuma mai garaje, kuma yana da ƙarfi, yana da power. Kaga wannan ana sanar da kai cewan kayi dafa'i kenan. Ka nemi tsari daga shi domin ga irin power da yake ɗauke da ita. Kamar yadda wato idan kaga ta kawo maka hari, suka ce ko kuma ka samu wani abu ne, wata ni'ima ce wadda ana nan ana ta maka hassada a kanta. Wani abu ka samu na ni'ima, ana nan ana ta maka hassada a kai. To shine sai kai mafarki ta kawo maka farmaki. Har ila yau takan yi nuni a bisa cewan zaka yi sa'insa da mace, wata mace kyakkyawa. Shi kawo farmakin nata duka yana iya nuna haka. Sannan in ka guje mata kuma, to wata fitina ce take bibiyan ka ko zata bibiye ka a cikin kuɗi ko kuma a cikin sha'anin mata. In kaga haka sai kayi taka tsantsan, sai kayi addu'a. Wanda bai da aure sai mafarki ya yanka jimina, to ai zai auri mace ne kyakkyawa. Zai auri mace kyakkyawa. Sannan cin naman ta kuma jimina, to dukiya ce da arziki da ni'ima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.